Wanda ke zagin Kabir Tupac ya saurari bidiyon nan har ƙarshe, daga bisani ya yi hukunci bisa adalci. A halin yanzu dai maganar da ake, an biya wa Kabir Tupac umara.
Gaba gaba sai ka yi trending ba. Doka ta yi rana Madina insha Allah.
Insha Allah. Hujjat ya ce ya biya mun Madina.
Daga Kano, daga Kano.
A kwanakin baya na tsakar scrolling kawai na ci karo da wani bidiyo na Malam Daura inda yake cewa su dama daga cikin mutane waɗanda Allah ya musu mummunan halitta sun ɗaukaka a duniya. Wanda a da mutane da dama ba su so su zo kusa gare su, amma sakamakon cewa sun yi amfani da ilimi da hankali har sun ɗaukaka a duniya. Sai zama masu kyakkyawar halitta su ne suke marari domin su gansu. Lokacin da ya faɗi wannan magana, waɗannan mutanen biyu su ne suka zo min arewa, to Kabi da kuma Tange Tange. Wanda idan ka dube su ba su da wani kyau wajen kallon gani, amma sakamakon cewa sun yi amfani da hankali da kuma ilimin su har Allah ya ɗaukaka su a duniya. Duk munin nan nasu, haka Larabawa da Turawa suke yin marari domin su gansu. Kabir Tupac, wanda shi kuma idan kai luga a lokacin baya babu wanda ya san shi kuma babu wanda ya damu da shi. Amma sakamakon cewa ya yi amfani da basirarsa wajen ƙirƙirar content ɗin da babu wanda ke amfani da shi, har ya yi suna a duniya, har ake yin marari a gansa. Da a ce Khaby Lame ɗan arewacin Najeriya ne, da Allah ɗaya san mutanen da sun ka kafirta shi kuma su haka shi wuta. Amma a hakan duk da ya kasance na wasan barkwanci, a 'yan kwanakin nan da aka yi wata interview yake bayyana cewa kamfanonukan giya suna neman sa domin ya musu talla, amma sakamakon cewa addinin shi bai amince masa bai yi tallar giya, shine dalilin da ya sanya ya ƙi musu tallar giya. A ce an hana musulmai su baje basirar su a ta fannin social media, to da yanzu wani kafiri ne a wannan matsayin. A ganin ku, idan kafiri ne aka baiwa wannan tallar giya, zai ki amincewa ya karɓi wannan tallar? Kabir Tupac, ina taya kamar na Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ka sa ka fi haka, amma shawara ta a gare ka, kada ka taɓa manta cewa kai musulmi ne.